Annabi Isa, bayan kisan Dujal da kuma Ya'juju wa Ma'juju, zai zama mutane kawai za su koma ne kawai ɗabi'u ta da, rayuwarsu ta da kawai, rayuwa ta maguzanci, rayuwa irin ta dabbobi. Kai me ma zai ringa faruwa? Ya tahara juna fiha taharujul umri wa iyaz billah. Mutane za su ringa saduwa da matayensu kamar yadda jaka da jaki ko taure da menene akuya, kasan taure shi, suke saduwa a bainan jama'a. Haka mutane za su riƙa saduwa da matansu a cikin titi, akan titi. Wato yana nuna maka cewa duk abin da kake gani na alfasha yanzu ko to so mun taɓa ne sai wannan lokacin yayi. Kun bayyanta? Fa alaihim taqumu sa'a. Manzo Allah ya ce akan su kiyama za ta tashi. Duk abin da kake ji na bala'i na alfasha, wala ba komai ba sai wannan lokacin. Saboda za a waye gari ba mai wa'azi, ba mai cewa ayi, ba mai cewa a bari. Mutane zai zama ba su da addini. Dan yanzu kaga addinin da ya rage a doron ƙasa shine musulunci. Duk sauran addinai da kake ji kawai duk suna ya tara, an riga an rufe labarinsu. Musulunci kadai. Sai sa ka duba a yanzu duk abin da ka sani na munkarat, abubuwan ki su ke hanawa su ce ba kyau musulmi. Duk abin da ka sani, giya tuni kafirai sun halatta ta, Yahuda sun halatta ta, Kiristoci sun halatta ta. Dan za ka yi samun pastor ma yana sha, ko ba haka ba? Zinafa Yahudawa sun daɗe da halatta ta, Kiristoci sun daɗe da halasta ta. Duk wani abin da ka sani wanda ka san munkarat ne, wala sun halasta ta. Musulunci ne kadai yayi saura da yake cewa babu kyau, wanda zaka samu duk mutumin da ya sifanta da musuluncin kuma yana yaƙi da wa? Yana yaƙi da abin. To musulunci zai ci gaba da wanzuwa kenan har zuwa lokacin saukan wa? Annabi Isa. Bayan Annabi Isa ya gama gwagwarmayansa ne, duk an kwashe masu imani da shi an tafi da su, to a lokacin ne za a nemi musulunci kuma a rasa. Sai ya zama ba wani sauran addini a doron ƙasa sai maguzanci. An bayanci abin da kyau? To saboda kaga a daidai wannan lokaci zai nuna maka daga yanzu musulunci ita ke kanwa ganiyar gyara mutane. Ba ka zama mutum sai ka zama musulmi, ba ka sanin yancinka sai ka zama musulmi, ba ka sanin cewa kai ɗan adam ne sai ka zama wa? Sai ka zama musulmi. Dan shi ke gaya maka ga mai kyau ga mara kyau. Amma duk sauran addinai da duk waɗanda suke shugabanninsu duwa duk sun sallama. Yanzu a duniya gaba ɗaya waɗanda suke hana auren jinsi a duk addinai, addinin musulunci ne kaɗai. Kuma ka je ka duka bincika, ka je ka kuma kai googling, shin Papa Roma shugaban kiristoci ne nawa na duk duniya ya goyi bayan auren jinsi ko bai goya ba? Ya goyi bayan ta. Ko ina yanzu ka ji labarin ko ina, amma musulunci ne kaɗai yake kafe. Yasa za ga duk inda yanzu Yahudawa da duk 'yan duniya ba su da babban matsala a duniya da ya hana su taka rawar su yadda suke so kawo musulunci. Shi yasa duk yaƙi da duk wani makirci akan wa musuluncin ake yin sa. Shi yasa za ga yanzu duk wani bala'i da duk wani yaƙi na siyasa suna nufan Saudiya ne, saboda suka san tushen musuluncin ne. Idan suka gama sassaƙi tushen musuluncin, to kuma ya ko saura. Yanzu ka ga yadda ake shiga Saudiya ta hanyar siyasa ta duniya ake ruguza musulunci, za ka yi mamaki. Wani abu ma sai hana ka bacci. Ba dan kuma sai dan me sun fahimci cewa duk yadda za su yi yaƙi da musulunci a duniya ba za su iya kaiwa ga nasara ba sai sun nufi ina ne asalin tushen yake. To bari su nufi tushen, su sassaƙe tushen. To sauran kuma, sauran rassan kuma ina labarinsu? Yanzu misali idan ana rawa ana fati a Saudiya ba a hana ba, a Najeriya kuma kai ne zaka zo ka ce zaka hana? Idan ka ce zaka hana, me za a ce maka? Can tushen ma ana yi, bare duk musuluncin ku kai su ba, to su ma an yi rawa a can bare a Najeriya, ko ba ka za faɗa ba? Ce za duk wani munkari da kake gani gashi nan kana ganin sa, turawan mulkin mallaka da turawan yamma suna nufar ƙasar Saudiya da ita yanzu. Yanzu idan ka duba a 2030, wasu maganganun ba a san ana faɗa su saboda ba a so a dinga ba da dama Wa miyagu makiya addinin musulunci su riƙa samu abin fade. Amma ƙwallon da ake shirya wanda za a shigar da shi Saudiya a 2030, to abin ba zai yi kyau ba. Abubuwan da zai faru ba zai yi kyau ba wannan lokacin. Saboda Saudiya tana bukatan ƙwallon, amma kuma su turawan mulkin mallaka sun sa mata sharaɗi cewa sai ta yarda da 'yan ƙungiyar LGBT za su shigo ƙasan, kuma za a ba su dama da 'yancinsu a sadda za a yi wannan ƙwallon. A yayin da lokacin da suka shiga Qatar, ai Qatar ta hana, ta ce ba su yadda ba, kuma duk wanda aka kama ga dokar da za a yanke masa. Saboda ƙasar su ce kuma ba su yadda a shigo da wa'annan, duk wanda ya shigo ya haƙura sai ya fita ƙasar. To yanzu wannan shirin da aka yi wa Qatar abin ya rushe bai yiwu ba, yanzu ita ake wa Saudiya, sai dai Allah ya kare. Ko kuma fahimta? To wannan duk yana daga cikin tactics da salo na turawan yamma wajen rusa musulunci baki ɗaya. Dan sun fahimci yaƙi da musulunci a duk sassanta ba abin da yake ƙarawa musulunci sai bunƙasa. To ina ne tushen? To da duk wani musulmi ya tashi sai ce ina yake koyi? Ba da Saudiya ba? Da ina yake koyi a ce tushen musulunci can ne aka haifi manzo Allah, Madina ga kabarinsa. Ta amma me Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da su kunna wutan yaƙi dan su ruta musulunci, Allah ya ce sai in kashe wuta. Wato al'amarin Allah sai yawa, sai ya kai inda ya kai tukunna. Ma'ana zai kai lokacin harwa har zuwa sakowan Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. To wa'innan mutane Yajuju wa Majuju nan da dujal duka gaba ɗaya jinsin mutane ne, amma sai dai ba mutane ne kamar mu ba, amma kuma jinsin su nawa ga mutane ne. Zada fi ruwayatin, ya ƙara a wata ruwaya ba da ƙauli laqad kana bi hazihi marratan ma'u. Za su ringa cewa da wajen nan kamar akwai ruwa. Summa yasiruna hatta yantahu ila jabalil khamri, har sai sun tafi zuwa wani guri ana ce mishi jabalul khamri, wa huwa jabalu baitul maqdis. Wani dutse ne da yake nan Falastinu a masallacin Qudus, shi ake cewa jabalu baiti, wato jabalul khamri. Dutsen yana nan har yanzu. Fa yaquluna laqad qatalna man fil ard, sai dujal su ce, sai Yajuju wa Majuju su ce ina ga gaba ɗaya duk mutanen da suke cikin ƙasa mun gama da su. Halumma falanaqtula man fis sama, ku zo mu haɗu mu kashe wanda suke cikin sama, tunda mun gama da yan ƙasa tura yan sama. Fayarmuna binushabihim ila sama, sai su yi jifa da masukansu zuwa sama. Fayaruddu Allahu alaihim nushabahum makhdubatan daman. Idan suka harba ta shiga sama sai a juyo mata da su ga alamar jini tare da ita. Wato ana so su yaudari ma tukunna, su yaudari kansu. Kaga ya nuna cewa babu alatul haram na wannan zamani a wannan lokaci kenan. Duk wayannan nukiliyar duk da uwa labarin su a wannan lokacin, da duk wayannan bindigogin da kuke da su duk yana da lokaci. Ko kuma yadda duk wayannan abin da kuke ji na wayannan makaman kare dangi da ake cewa, to duk a wannan lokacin ba labarin su. Duka za a waye gari. Yasa za ki ga hatta ita wannan nukiliyar da kuke ji ana magana, ai duniya, majalisar ɗinkin duniya da sauran, an yi lokacin da suke cewa kai wannan makami ya kamata a lalata shi, duk wanda yake da shi a ƙasarsa ya lalata shi. Shine ai da wannan ƙasar South Africa da tana da shi ai, sai ta lalata nata. Kun fahimta? Saboda hatsaranta. Saboda ita matsalar wannan makamin, wanda ya riga ka harba ya gama da kai. Makamin ƙare dangi kenan. Allah ya kiyaye. Sai hadisi mai namba ta 555, annabi sai al-Khudri kala ce haddathana rasulullah yawman hadisan tawilan an Dajjal. Manzon Allah ya ba mu labari mai tsayi game da dujal. Fa kana fi ma haddathana, daga cikin abin da ya ba mu labari ya ce ya ati huwa muharramun alaihi an yadkhula niqabal Madina. Dajjal zai zo amma haram gare shi shiga cikin Madina. Duk inda zai shiga akwai mala'iku sun tara wajen. Fayantahi ila ba'd sibahi allati taliya Madina, sai ya je wajen gurare wanda take gaban Madina. Fa yakhruju ilay yawma idhin rajulun huwa khairun nasi.
Wani mutum zai fito, mun karanta hadisin da a baya, a cikin mutane yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa alheri a duniya a wannan lokacin. Shi kuma a ina zai fito? Zai fito daga cikin garin Madina. Aw min khairin nasu, ko yana cikin mutane masu alkhairi. Fa yaqulu, sai ya ce lahu ashhadu annaka Dajjal. Yana kanin Dajjal sai ya ce wala kai Dajjal ne, sai karyata shi. Alladhi haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithuhu, wanda annabi ya ba mu labarinsa. Fa yaqulu Dajjal, sai Dajjal ya ce ara'aytum in qataltu hadha? Sai Dajjal ya ce wa jama'arsa, yanzu wannan mutumin da ya karyata ni, ya kuke gani idan na kai ga kashe shi? Summa ahayaituhu, kuma na raya shi. Atashukuna fil amr, kuna shakka in na yi haka? Fa yaquluna la. Mutanen gurin sai su ce a, duk da kalmar la tana ɗaukar ma'ana biyu ne. Wasu sun ce la ɗin da suka ce yas, ba ma shakkan kai makaryaci ne, tunda a lokacin suna tsoronsa. In suka ce shi makaryaci ne za a samu matsala. Sai ce la, to la ɗin tana ɗaukar ma'ana biyu, ko dai a'a ba ma shakkan za ka iya kashe shi, ko kuma ba ma shakkan kai ɗin makaryaci ne. Ɗaƙiya ce. Lokacin gidan sallah to a kira mana, a kira sai makarasa. Sannan sai ya raya shi. Wato wannan mutumin da ya ce ƙarya yake, sai ya kashe shi, sai ya raya shi. Fa yaqulu hina yuhyihi, sai Dajjal ya sai masa a sadda ya raya shi, wallahi ma kuntu fika qattun. Shi mutumin sai ya ce wallahi ma kuntu fika qattun ashaddu basiratan minni al'an. To ai sadda ba ka kashe ni ka ƙara raya nan, ban ma ƙara samun basira akan kama ba kamar yanzu. Wato na ƙara gane cewa kai makaryaci ne. Ƙala sai ya ce fa yuridu Dajjal, sai Dajjal ya nufi an ya kutulahu dan ya kashe shi. To fala yusallatu alaihi, daga nan ne ba zai sami ikon kashe shi ba. Qala Imam Muslim fi sahih, Imam Muslim sai ya ce a cikin sahihinsa, qala ya ce Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce yuqalu inna hadha ar-rajul huwa al-Khadir. Wannan mutumin da Dajjal zai kashe raya shine Khidir.